Sunana Intisar Bashir Kurfi, ni ce na yi kamfani na Ifric Eco Solutions don tsabtace muhalli. Muna tattara ledoji waɗanda mutane suka yi amfani da shi, mu maida shi zuwa tile-tile na interlock. To, abin da ya sa dai na fara wannan saboda datti da bola da ya yawa a ko'ina a Najeriya da kuma duniya gaba ɗaya. Yadda mutane kullum suna amfani da shi kuma ana zubarwa duk yadda ake so ba tare da tunanin meye zai faru ba bayan an zubar. Kuma bincike ya nuna cewa wannan zubarwan da ake yi yana damun dabbobin da suke cikin ruwa, yana kakkashe su. Mu ma mutane kuma yana mana illa, da kuma shi ƙasa generally in aka zubar da shi baya narkewa da wuri. To, akwai ma'aikatanmu da muke da shi a ofis da wanda suke zuwa nan su taya mu, waɗanda mata muna ɗaukan su. Akwai kuma wa'innan wanda suke nan, su sun zo ne su koya aikin daga Lagos.
Abin da ya bamu sha'awa mu shiga wannan harkan shine inda ana jefa da robobi da bai kamata ba. Shi ya sa mun yi tunani me za mu iya yi mu samu abin da zai iya taimaka so that wannan abubuwan da ake jefawa zai zama abun amfani. Shi ya sa mun shiga cikin irin wannan halin da muke.
Kamar yanayin yadda mutane suke ɗan zubar da datti haka, so kuma mukan ɗan yi ƙoƙari haka mu je mu samu mu siya a wurinsu haka. Muka siya a wurinsu, za mu zo za mu maida shi ya koma wani abu haka mai amfani.
Abin da muke son mu fuskanta shine inda za mu yi mu samu yara matasa su samu aiki, da kuma inda za mu iya mu taimaka ma kasa so that wannan robobin ba su zama abin da bai kamata ba.
Farko dai muna samo ledojin daga inda aka zuzzubar da su. Akwai waɗanda suke kwakwasowa su tsuntsunto su tattaro su kawo mana, wasu kuma mu je mu siya a wurinsu. Idan aka kawo shi nan, za ka ga mun ajiye shi, mun fiffitar da waɗanda suke da kyau da waɗanda ba su da kyau a gefe. Mu sa musu wuta mu narkar da su, saboda shi yanayi na leda da yake kama wuta da wuri, za a narkar da shi. In an narkar tukuna, a saka ƙasa ɗin a haɗa, a cakuɗa su tare. Bayan nan sai a zuba su a kaman kwano wanda ake ce ma molds. In aka zuba tukuna, in aka bar shi ya sha iska, sai a yi amfani da shi a jera su. Yashi da kaga ana tankaɗewa saboda kar datti yana cikin shi ko kuma wasu duwatsuna, shi yasa muke tankaɗe shi.
Don mukan siya ledan ne a wurin scavengers wanda suna kwashewa. So idan za mu samu kaman taimako daga wurin gwamnati, mun samu kuɗi, za mu iya samu namu supply chain inda za mu samu directly daga kasuwa ko kuma daga wajen matasa ko kuma daga gata da sauran wajajen da ake jefar da ledodi ɗin.
Muna da leda kala-kala wanda za a iya amfani da shi. Akwai wannan wanda ake saka su lemun kwalba, lemun roba ɗin nan da kuma su ruwan roba, shine wannan ake saka shi a ciki. Don haka shi ma yana da kyau na amfani. Akwai kuma robar ruwa ɗin shi kanshi, shi ma muna amfani da shi. Akwai kuma leda wanda idan ka je shago kai siyayya za a baka ka saka a ciki. Akwai kuma ledan pure water wanda aka fi sani, irin ledar ruwa ɗin nan wanda ake siyarwa, shi ma yana amfani sosai. Sai baƙin leda, shi kuma ba a cika son amfani da shi ba saboda baya bada abin da ake so sosai.
Amma kuma dai ana iya haɗawa gaba ɗaya a cikin abubuwan, a cikin sauran ledojin masu kyau. To in ka tashi sai ya baka abin da kake so.
Matsalan da muke da shi babba shine rashin kuɗi, rashin abun da za mu siya mashin da kuma inda za mu je mu samu kamar mota da za mu using a wannan business ɗin. So akwai matsalan kuɗi, sai kuma akwai matsalan samu ledodi masu kyau daga wajen wanda mun saba siya.
To, abin da muke so mu cimmawa shine ya zamana an taimaka ma yanayi na environment, muhalli, an tsaftace muhalli, sannan an taimaka ma dabbobi da mutane na yadda ba zai cutar da su ba shi wannan ledoji ɗin. Na biyu kuma mu samar da aikin yi, especially ma musamman ma mata, irin iyaye wanda suke gida tare da marayu da ƙananan yara suke kula da su, da kuma sannan matasa a sama musu ayyukan yi. Sai kuma muna so mu samar da wayewar kai ma mutane su san cewa wannan abu yana da hatsari, wannan abu kuma yana da amfani. Unlike yadda mutane kawai za su zubar da shi suna ganin shara ne, bola ne, banza ne. To ya zamana mutane sun san cewa su ga a shi wannan abun ma yana da amfani sosai, za a iya amfana da shi.
Eh, gaskiya kam abun ta fara raguwa. Akwai ledodin da ya kamata ya shiga cikin kaman ruwa ko kuma su gutter da sauran abubuwa, shine muka using, ana kiranta circular economy. Wato abun da ya kamata ya zama waste shine mun using muna producing wannan. Sai kuma muna taimaka ma matasa, mun creating aiki ma matasa, kuma mata wanda ba su da hannun aiki, through wannan business ɗin mun taimaka musu, muna biyan su kuɗi. So ka gan kowa ya samu ɗan benefit daga wannan, amma akwai potential sosai, akwai potential sosai.
Gaskiya shawaran dai da zan ba wa matasa da kowa ya tashi ya nemi na kanshi. Kowa ya miƙe ya nemi na kanshi, mutum kada kuma ya raina sana'a. Tunda wata ran sai labari insha Allahu. Haka muke sa rai.
Duk wanda yake so ya koya biya yake yi, amma mu ma muna kaman partnering da wasu waɗanda za su iya ɗaukar nauyin abu saboda a koya ma matasa da kuma mata. To, saboda ni na damu akan abin da za ka yi giving back ne, ba wai abin da za ka ba tara kuɗi ba, ba tara dukiya ba, meye za ka yi wanda zai amfana mutane, wanda mutane za su amfana da shi, kuma ko bayan baka nan mutane zai musu amfani. Duk abin da ka bari kamar legacy kenan, ko abin da ka samar ka taimaki mutane suka koya da sauransu, ilimin da za su koya irin wannan, ko kuma wayar musu da kai ɗin da kai. Gaskiya ko da za a bani aiki, ba zan aiki dai na gwamnati ba zan bari ba don saboda wani abu da za a bani a waje, saboda wannan ina yin abu ne wanda har cikin zuciya na ina so. So ba wai don saboda kuɗi ba ne ba, don so da yawa zaka ga kuɗinka ne ma yake shiga kullum a ciki, ba wai kuɗin kake samu ba. So I'm doing something that ina da wadatan zuciya a kan shi.